Amma da sauran kallo, rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allah wannan ita ce fitowa ta 43. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa musu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati wadda ta zo da ikirarin cewa ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta rantse za ta yi mulki akan adalci da ihsani da gaskiya da sanin ya kamata da kyautawa da tausayi. Kuma ta ce ita takenta shine gwamnati akan faifai, kowa ya gani. Zuwa yanzu kam kowa ya gani. A cikin wannan fitowa, insha Allah, zan ba ku labarin wani abu wanda shi ma yana da musabbabi da karyewar arzikin jihar Katsina. Yana da direct dangantaka ta kud da kud ta wajen karya tattalin arzikin jihar Katsina. Idan ba a manta ba, kwanakin baya na taɓa muku wani shiri wanda ne magana ALGON. To yau zan faɗaɗa. Ranar Talata 23 ga watan 6 shekara ta 2015, mai girma gwamna, yayana, Right Honorable His Excellency Alhaji Aminu Bello Masari, Dallatin Katsina, ya rubuta majalisar Katsina takarda cewa ya kawo koke, ya kawo kuka, ya kawo ƙara wajen majalisa ta bi ba'asi, ta bi sawu, don yana da cikakken labari cewa an saci kuɗin ma'aikatar ƙananan hukumomi da ke Katsina. An saka kuɗin nan a account ɗin ƙungiyar ALGON. Ya ba da cewa kuɗin nan da aka sata biliyan 7 da miliyan 570 da dubu 993 da naira 920 da kobo 97. Ana samun wannan takarda, sai majalisa ta yi kwamiti, ta sanya Honorable Alhaji Bello Dan Musa a matsayin chairman, ta sanya Honorable Umar Ali Bindawa a matsayin member, ta sanya Honorable Salisu Hamza Kankiya a matsayin member, ta sanya Honorable Mustapha Abdullahi a matsayin member, ta sanya Honorable Ibrahim Mahuta a matsayin member, ta sanya Murtala Ado Kaita, Lawal Babba Danja, Ibrahim Yu Dukko Matazu, Inusa Idris Jikamshi, Abubakar Suleiman Abukur, Tasu'u Musa Mai Gari, Suraja Sani, Kabir Lawal Kurfi, Faisal Musa da Honorable Abubakar Suleiman, dukkan su 'yan majalisa su 15. Sannan aka ƙara masu da mutanen secretariat: Salisu Aimani, Yusuf Jibril Abdullahi, Barista Isiyaku Mani Haruna da Lawal D Faras a matsayin secretariat. Suka yi bincike, suka gama bincikensu, bayan kwana 39 suka ba da report ɗinsu. Ga report ɗin nan, kuma insha Allahu tare da wannan muryar zan sanya muku report ɗin nan wanda ke da feji 7, kuma duk sun sa hannu. Wanda bai sa hannu ba a report ɗin nan, Salisu Aimani. Labari tabbatacce ya zama cewa ran da aka so a kai report ɗin nan bai da lafiya, bai zo ba, amma sauran mutane su 19 kowa ya sa hannu. Me suka ba da labari? Sun tabbatar ma mai girma gwamna a cikin report ɗin nan cewa an saci kuɗin nan iya adadin abin da gwamna ya faɗa, kuma an cire kuɗin nan ne daga account ɗin Ministry for Local Government zuwa account ɗin ALGON. Kuma suka ce yin haka ya saba ma doka, ya saba ma dukkan wata ka'ida ta cire kuɗin gwamnati. Kuma suka ce babban rashin gaskiya ce aka yi. Sai suka ce, mai girma gwamna, muna ƙara gaya maka cewa banda wannan kuɗin ma da ka ce an sata, mun ƙara tabbatar da an saci wasu kuɗi miliyan 864 tsakanin Union Bank Da ma'aikatar ƙananan hukumomi aka saci wannan kuɗin. Amma abin mamaki, a rahoton su ba inda suka ce a hukunta wane ko a hukunta wance ko a anso kuɗi. A'a, sai suka ce suna ba da shawara mai girma gwamna ya rosa ƙananan hukumomi, shugabannin ƙananan hukumomi. Dama abin da aka je nema kenan. Ya samu ƙananan hukumomi zaɓaɓɓu wanda ba ƙarƙashin shi aka zaɓe ba, kuma yana ganin ba za su yi abin da yake so ba, sai ya yi amfani da wannan report ɗin. Ba an so ko kwabo hannun ALGON ba, amma sai aka rusa ƙananan hukumomi. To yau insha Allahu ina so in gaya muku yaya aka ba da wannan kuɗin. Ga yadda suka kasance. Account ɗin Ministry for Local Government, ga account ɗinsu: 0022 3522 05. Shi ne account ɗinsu a Union Bank of Nigeria wanda ke main branch, Katsina. Wannan shi ne account ɗin ministry. Me suka yi? Ga yadda suka riƙa ɗiba kuɗin gwamnati, ma'aikatan ƙananan hukumomi, suna sa a cikin account ɗin ALGON. Ranar 16 ga watan January 2014 sun cire kuɗi miliyan 340 sun sa ma account ɗin ALGON da ke Union Bank. Sannan ranar biyu 16 ga watan May 2014 sun ƙara cire kuɗi miliyan 340 sun sa a cikin account ɗin ALGON da ke Union Bank. Ranar 2 ga watan June 2014 sun cire miliyan 440 daga ma'aikatar ƙananan hukumomi zuwa ALGON. Sannan 27 ga watan June 2014, wannan ranar dai, sun ƙara cire miliyan 340. A rana ɗaya sun cire miliyan 780 daga cikin account ɗin ma'aikatar ƙananan hukumomi zuwa account ɗin ALGON. Sannan ranar 27 ga wata sun ƙara cire miliyan 680 sun saka a cikin account ɗin ALGON. Ranar 14 ga watan Julai sun cire miliyan 580 sun saka a cikin account ɗin ALGON. Ranar 13 ga watan Oktoba 2014 sun cire miliyan 405 da dubu 218 da naira 106 da kuma 29. Ran 7 ga watan Nuwamba 2014 sau biyu suka cire kuɗi, sun cire miliyan 80, sun cire miliyan 20. Ranar 10 ga watan Disamba sun cire miliyan 85. Ranar 10 ga watan Disamba sun ƙara cire miliyan 85. Kuɗi sun tashi ƙarshen Disamba sun cire kuɗi biliyan 3 da miliyan 310 da dubu 618 da 120 da naira 106 da kuma 29. 6 ga watan January 2015 suka cire miliyan 263 da naira 455 da naira 114 da kwabo 95 daga cikin account ɗin Ministry for Local Government aka sa account ɗin ALGON wanda ke Union Bank. 6 ga watan January suka cire miliyan 440, miliyan 440. 9 ga watan January suka cire 2015 suka cire miliyan 269 da dubu 128 da naira 628 da kuma 34. 21 ga watan January suka cire miliyan 44 da dubu 200 suka sanya a cikin account ɗin ALGON. 29 ga watan January aka sake cire kuɗi miliyan 340 daga account ɗin ma'aikatar ƙananan hukumomin jihar Katsina zuwa account ɗin ALGON. 30 ga watan January 2015 suka cire miliyan 119. 4 ga watan 2 2015 suka cire miliyan 254 da dubu 266 da naira 140 da kuma 78. 25 ga watan March suka cire miliyan 254 da naira dubu 266 da naira 140 da kuma 78. 7 ga watan 4 shekara ta 2015 suka cire miliyan 164 da dubu 685 da 274 da naira kuma 65. 9 ga watan 4 2015 suka cire miliyan 775 rana ɗaya, duk daga cikin account ɗin ma'aikatar ƙananan hukumar jihar Katsina zuwa account ɗin ALGON. In ka tara kuɗi, an masa transfer ɗin kuɗi biliyan 6 da miliyan 310 da dubu 300 da naira 105. Ga yadda suka zari kuɗin nan. Wallahi yadda aka zari kuɗin nan, Ko mutum ya gaya maka yana da imani, wallahi ƙarya yake yi. Mai imani, wanda ya yi imani za a mutu, wallahi billahi ba zai abin da ALGON suka yi ba, ba zai abin da ma'aikatar ƙananan hukumi suka yi ba. Ga abin da suka yi. Rana ɗaya, 1 ga watan January 2014, sai aka je aka ciri cash miliyan 1. 6 ga watan January 2014, sai aka je aka cire kuɗi 9,500,000, 9,500,000, sai aka cire miliyan 100 a rana ɗaya cash. Ranar 9 ga watan January aka ciri miliyan 36 cash. Checks ne ake rubutawa, 9,500,000, 9,500,000, haka ake tara su. Ranar 16 ga watan ɗaya sai aka ba wani Usaini Dambo. Duk kuɗin nan Usaini Dambo ke ansar su. Duk kuɗin nan Usaini Dambo na ALGON shi ke ansar su. Ran 16 ga watan ɗaya 2014, Usaini na ALGON ya anshi miliyan 85,500 daga Union Bank account na ALGON. Ran 20 ga watan ɗaya, Usaini Dambo ya karɓi miliyan 100. Ran cash, duk kuɗin nan ba transfer, cash suke ansa. Ran 24 ga watan 1 2014, Usaini Dambo ya anshi miliyan 86,500. Cikin January kaɗai 2014 sun anshi miliyan 409. Ba a ƙara ansa kuɗi ba sai da aka zo cikin May. 16 ga watan May 2014, sai Usaini ya zo ya anshi 9.5 million, 9.5 million, ya karɓi miliyan 52,500, ya ansa su shida. Ranar 21 ga watan February ya anshi miliyan 85,500. Ranar 23 ga watan May ya anshi miliyan 40. Ranar 26 ga watan May ya anshi miliyan 47,500. Ranar 27 ya anshi miliyan 10. A cikin May an karɓi kuɗi miliyan 235 da miliyan da dubu ɗari biyar. A cikin June, 2 ga watan June 2014, an karɓi miliyan 102,500. 3 ga watan June an karɓi miliyan 100, dukkan su cash ne. 4 ga watan June an karɓi miliyan 9,500. 6 ga watan June, wannan dai Usaini Dambo, 6 ga watan June ya anshi miliyan 96. 10 ga watan June ya anshi miliyan 104,500. 17 ga watan June ya karɓi miliyan 27 cash. 27 ga watan June ya anshi miliyan 9,500. 30 ga watan June sai kawai wani wanda aka saba suna self, ni ba suna, ya anshi miliyan 300 cash a counter a Union Bank Katsina. In ka tara abin da aka karɓa a cikin watan June, an karɓi miliyan 753. A cikin watan July, Usaini Dambo, 2 ga watan July ya karɓi miliyan 141. 4 ga watan July ya karɓi miliyan 217. 10 ga watan July ya karɓi miliyan 190,500. 14 ga watan July ya karɓi miliyan 42. 15 ga watan July ya karɓi miliyan 13. 22 ga watan July ya karɓi miliyan 165. A cikin July an karɓi kuɗi adadi miliyan 768,500. A watan August, rana ɗaya, Usain Dambo ya karɓi miliyan 220,500 ranar 5 ga watan August. Ranar 6 ga watan August ya karɓi miliyan 3. Ranar 12 ga watan August ya karɓi miliyan 3. Ranar 13 ga watan August ya anshi miliyan 152. Ranar 19 ga watan August ya anshi miliyan 6, 2014. Ranar 25 ga watan August 2014 ya karɓi miliyan 5. Ranar 28 ga watan 8 2014, Usain Dambo ya karɓi miliyan 2. Cikin August an karɓi miliyan 391 da mil da dubu ɗari biyar. A September 1 ga wata, Usaini Dambo 2014 ya karɓi miliyan 3. A 3 ga watan September ya karɓi miliyan 2,400,000, ya karɓi miliyan 9,500,000. Adadin abin da aka karɓa, ya karɓi miliyan 14 a cikin watan September da dubu ɗari tara.
A cikin watan August kuma ya karɓi miliyan 391,500. A watan Oktoba, 23 ga watan Oktoba, ya anshi miliyan 34 cash. 31 ga watan Oktoba ya karɓi miliyan 45,200,000. 10 ga watan 11 ya karɓi miliyan 45,500,000. 25 ga watan 11 2014, self wanda ba suna sai ya je karɓi miliyan 406,700,000 cash a Union Bank Katsina. Watan ɗaya kwarana ɗaya ga watan 12 2014 sai aka karɓi miliyan 14,500. 2 ga wata aka karɓi miliyan 35 cash. 5 ga wata aka anshi miliyan 104,500,000. 15 ga watan biyu sai suna ya canza. Tun daga 1 ga watan Disamba har zuwa 16 ga watan Disamba, sunan wani Ibrahim ne shi karɓa wa'annan kuɗi. Ya karɓi miliyan 104,500 5 ga watan 12. 15 ga watan 12 Ibrahim ya karɓi miliyan 21,500,000. 24 ga watan 12 Ibrahim ya karɓi miliyan 114. 29 ga watan 12 sai wani self ba suna sai an shi miliyan 20. Ran 30 ga watan 12 sai wani ya zo, shi ma an sa mai Algon self, ya anshi miliyan 80. Cikin Disamba an karɓi miliyan 399. Ɗaya ga 12 ga watan ɗaya 2015 sai Ibrahim ne zo ya ƙara an san miliyan 171. 15 ga watan ɗaya sai wani mai suna Algon Self ya karɓi miliyan 340 lokaci guda ɗaya. 16 ga watan Januwari sai Ibrahim ya sake dawowa, sai ya karɓi kuɗi miliyan 205. 21 ga watan ɗaya sai ya sake dawowa Algon ya karɓi miliyan 98. 22 ga watan Januwari sai Algon ya zo ya ƙara ansa miliyan 145,500,000. 23 ga watan Januwari 2015 sai Ibrahim ya dawo an shi miliyan 145,500,000. 26 ga watan Januwari sai Ibrahim ya dawo ya anshi kuɗi miliyan 133. 29 ga watan Januwari 2015 sai Algon ya zo ya karɓi miliyan 200 cash. Total abin da aka ansa cikin Januwari biliyan 1 da miliyan 328. Watan February 2015, 3 ga watan February, sai aka zo aka karɓi miliyan 200. 4 ga watan February 2015 Ibrahim ya zo ya ƙara an san miliyan 47,500,000. 5 ga watan February Ibrahim ya dawo ya anshi miliyan 128,500,000. 18 ga watan February Ibrahim ya dawo ya anshi kuɗi miliyan 123,500,000. Kuɗin da aka ansa adadi a February cash miliyan 399,500,000. Watan uku, 10 ga watan uku 2015, Ibrahim ya zo ya anshi kuɗi miliyan 104,500,000. 25 ga watan uku sai Ibrahim ya zo ya anshi kuɗi miliyan 604 rana ɗaya. 26 ga watan March Ibrahim ya ƙara zuwa anshi miliyan 300 cash. 27 ga watan March ya ƙara an san miliyan 38. A cikin March an anshi biliyan 1 da miliyan 46 da dubu 500. A cikin watan ɗaya, kwana ɗaya, ran 1 ga watan huɗu 2015, Ibrahim ya zo ya anshi miliyan 104 da dubu 500. 8 ga watan huɗu Ibrahim 2015, Ibrahim ya ƙara zuwa ya karɓi kuɗi miliyan 209. 10 ga watan huɗu Ibrahim ya zawo ya anshi kuɗi miliyan 703. Sannan rana 25 ga watan huɗu 2015, Ibrahim ya zo ya karɓi kuɗi miliyan 66 da dubu 500. Sannan a cikin watan huɗu adadin abin da aka karɓa biliyan 1 da miliyan 100 da miliyan 83. A watan June 2015 sai aka karɓi kuɗi miliyan 9 da dubu 500. Adadin kuɗin da aka ɗauka shine biliyan 7 da miliyan 299 da dubu 100. Shi Algon ta cire daga akawun ɗinta cash.
Duk da dokokin Babban Bankin Najeriya da suka haramta an sa irin wa'annan kuɗi a cash, duk da kasancewa ALGON ba gwamnati ba ce ba, club ne. ALGON ƙungiya ce mai zaman kanta, pressure group. Ya aka yi ta shiga gwamnati, aka riƙa sata kuɗin jama'a da ta hanyar ta suka riƙa ɗauko? Ina da report ɗin ALGON ya kai feji 1000. Sun liƙa vouchers, sun liƙa invoices na abin da suka sai kayan da su. Ina aka ba ALGON hurumin sayan maganin local government? Ina aka ba su hurumin taimaka ma 'yan gudun hijira, kuma a lokacin da suka yi satar nan ba gudun hijira? Ina aka ba su dama a ɗauko kuɗi, kuma kuɗin da aka ɗauka daga local government ministry aka samu ALGON ba sa cikin cash book? Ne masu fargar jaji, ina da photocopy ɗin cash book ɗinsu gaba ɗaya na shekarun nan. Wallahi ba a yi enter ba, sai dai a sake sabon cash book a sa yanzu. Ba sa cash book, ba sa voucher, ba sa cikin any process na approval. Ba inda wani gwamna ya ba da hannu, ya sa hannu a ɗauki kuɗin nan. Amma ga kuɗin an cire tsakanin Union Bank da Ministry for Local Government Commissioner da Permanent Secretary Ministry for Local Government da Director Finance da cashier da kuma ALGON officials na wannan lokacin nan. Tsakanin su aka nan kutun gwilar aka saci kuɗin al'umma. Gwamna ya rubuta takarda a bincika, aka ce mashi an bincika, an samo gaskiya magana nan, an saci kuɗin nan, an ba shi report. Har yau ba a yi white paper ba, har yau ba an so kuɗin nan ba, har yau ba a hukunta kowa ba. Sannan a ce Katsina ba za ta kare ba? Dole tattalin arzikin Katsina ya kare. Saboda me? Saboda da kura da siyaki da damisa sun yi ma Katsina da'ira, sun ma dukiyar Katsina da'ira, sun kwashe, sun ma mutanen Katsina da'ira, sun tsorata su, sun firgita su, sun tada masu hankali, sun saka masu tsoro da mutuwar zuciya, ba sa ko iya magana. Wannan wai ita ce gwamnati mai yaƙi da cin hanci da rashawa? Wai wannan ita ce gwamnati wadda ce za ta yi mulki akan adalci da gaskiya da riƙon amana? Wai wannan ita ce gwamnati mai wadda ce tana akan faifai kowa ya gani? Lalle mun gani, lalle mutanen Katsina sun gani. Ko makahon da baya gani yana gani yanzu, ya san an yi sata. Kurma ya san an yi sata. Bebe ya san an yi sata. Mutanen ƙauye da mutanen birni sun san an yi sata. Mutanen Najeriya masu bin ba'asin wannan shirin sun san an yi sata. Gwamnatin tarayya ta san an yi sata. Jami'an tsaro da cibiyoyin gwamnati masu binciken cin hanci da rashawa da sata sun san an yi sata. Muna nan mun sa ido muna kallo. In ba a yi yau ba, za a yi gobe. In ba a bi ba'asi ba gobe, insha Allah akwai da za a tashi a gaban wanda ya fi kowa iya shari'a, wanda ya fi kowa iya bincike, kuma wanda ya fi kowa iya adalci. Daɗin gobe saurin zuwa. Wallahi gobe za ta zo, kuma wallahi Allah zai tada mu ya mana hisabi, kuma sai Allah ya bi ba'asin dukiyan nan, kuma sai Allah ya fito mu kowa da haƙƙinsa. Kada mutane su ji kamar na yi shiru. Wallahi wannan labaran da nake baku masu sahihanci, wallahi har yanzu wasan yara ne nake baku labari. Idan na fara kawo muku labaran ɓannar da aka yi da sanin 'yan majalisa da taka rawarsu na Katsina, ɓannar da aka yi a ma'aikatar gona, satar da aka yi a ma'aikatar gona, ina maimaitawa, sata da aka yi a ma'aikatar gona, da ɓannar da aka yi a Ministry for Works, da ɓannar da aka yi a Ministry for Education, da ɓannar da aka yi a SUBEB, da ɓannar da aka yi a KASAROMA, da ɓannar da aka yi a RUWASA, da ɓannar da aka yi a Pilgrims Board, da ɓannar da aka yi a KSTA, da ɓannar da aka yi a Sport Council. Wallahi duk labaran da na baku baya, wannan wasan yara ne. Za ka ga an ba da aiki sau uku, an biya sau uku. An ba, akwai inda aka ce an ba da dam, wallahi ina takardu, an biya kuɗin dam ɗin nan, ba a yi shi ba. Muna nan zuwa wurin nan, insha Allah sai an isa wurin. Wallahi ba gudu, Wallahi ba ja da baya. Abin da ke ban mamaki, wai a cikin jihar Katsina akwai manya-manyan 'yan boko, akwai manya-manyan dattawa sun riƙe manya-manyan mukamai, akwai manya-manyan ƙungiyoyi, akwai 'yan bin rata hakkin ɗan adam, wai akwai masu zuciya, akwai masu zukata, amma kun shiru. Ni na yi nawa, na haskaka maku, na faɗaɗa maku, zaɓi ya rage maku. In kun je gindin rijiya, in kun ga dama ku yi tsalle, ku daka tsalle ku faɗa. In kun ga dama ku faɗa da kai, in kun shiga dama ku shiga da wuya. Duk zaɓin nan naku ne. Mahadi ya zaɓi, ya ga rashin mutunci, ya ga cuta, ya ga ƙarya, ya ga sata, ya ga zalunci, ya fito ya bayyana. Ina fata Allah ya sa shi akan sikeli na alherin lahira. Ku kuma da kuka yi shiru, mun bakku da fitowa rana faɗuwarta. Amma insha Allah za a koma ma Allah. Abinda kai guziri ka aika da shi, shi za ka samu a gabanka. Taqullaha wal tanzir nafsun ma qaddamat ligadin wa taqullaha. Duk abinda ka aika da shi, in ka aika da tsoro, za ka samu tsoro. In ka aika da haɗama, za ka samu haɗama. In ka aika da zalunci, za ka samu zalunci. In ka aika da rashin sanin ya kamata, za ka samu rashin sanin ya kamata. In ka samu haɗa kai a cuta, za ka samu haɗa kai a cuta. Abinda ka aika shi za ka tadda, abinda ka dasa shi za ka girba. Wanda ya dasa masara ya je ranar girbi ya ce yana so ya girbi alkama, ya zare, a kai shi gidan mahaukata a duba shi. Wanda ya dasa gwanda ya ce ranar girbi zai je samu lemu, ya zare, a kai shi kware. Wanda ya dasa gero, ranar girbi ya ce zai je ya rori gwal, shi ma akwai shi asibiti na psychiatric na Kaduna. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da Mahadi zai bayyana.